Wato zuwa yanzu dai na san cewar wanda suka shirya Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya dawo jam'iyyar APC, na san suna cike da dama da na sanin cewar ba su shigo da alaƙaƙai cikin jam'iyyar APC ba. Wanda shigowa Abba cikin jam'iyyar APC ya zama wa jam'iyyar APC jihar Kano katan katana mutuwa almuru. A halin da ake ciki, ba wai ni ba da nake wannan zancen, kai da kake kallo na, na baka assignment, ka je ka tambayi 'ya'yan Kwankwasiya wanda kuka yi artabo da su akan zaɓar Abba sai Abba a 2023 da 2019, ka tambaye su a akwatukanku cewar za su sake zaɓar Abba ko ba za su sake ba. Ina tabbatar maka, kafin ka samu mutum ɗaya a cikinsu wanda zai ce zai sake zaɓar Abba guda ɗaya, ka samu sama da mutum 1000 wanda suka ce ba za su ƙara zaɓar Abba ba. A cikin 'ya'yan jam'iyyar APC wanda Abba ya shigo ya tarar, su ma haka zalika abin yake. Abin da zai baku mamaki shine Injiniya Abba Kabir Yusuf an zaɓe shi ba tare da sisin kwabansa ba, kamar yadda muka sani, kuka sani, madugun ɗariƙar Kwankwasiya ne ya kawo shi, aka mai ajo, ya tabbata cewar an ya zama gwamna. Da ya zama gwamna da a wannan lokacin, ya zo ya dinga ganawa madugun ɗariƙar Kwankwasiya azaba, wannan har yanzu madugu gani yake kawo mafarki yake yi. Sannan 'ya'yan jam'iyya ba su amfana ba. Mu kuma 'yan adawa muna ta ganin cewar madugun ɗariƙar Kwankwasiya ne ya hana Abba yin abun a zo a gani. Abba mai karamci ne, ashe ina, ashe zaren ba kalan yadin ba ne, ashe ba laifin madugu ba ne. Madugu, ka yafe mana. 'Ya'yan jam'iyyar APC jihar Kano mun ɗau alhakin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ganin cewar shi ne ya hana Abba ba kyauta ba sadaka, ba taimakon 'yan jam'iyya, ba ba ɗin yayi yawa. Ya ƙwaya shekara guda har mai madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya zo ya ce makiya ne suka hana Abba yin abin a zo a gani. Allah sarki madugu! Ashe har a lokacin shi madugu yana ganin cewar wannan abin Abban nan, ƙarshe dai ya fara jin cewar wannan Abban, kai, anya Abban da ya sani ne? To yau ne ga Abba ya ci amanar wanda suka zaɓe shi. Mu kuma 'yan jam'iyyar APC da muke yaudarar kanmu, muke ganin cewar wai zai zo mu yi tafiya tare da shi ta amana. Mutumin da bai ma san amanar ba, amanar aka bashi fa ya ci, butulci fa yayi, kuma sannan mu muke tunanin za mu ga daidai. To tun kafin a je ko ina, tun farar safiya gashi nan ya fara nuna mana halin nashi. Iya maganar sarkin nan kadai za ku gane cewar ya raina Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya kawo masarautun nan masu albarka guda biyar wanda ya farfado da su, ya inganta su, shi kuma yake hassada, ya zo ya abin da ya yi, kuma har yanzu yana nan akan makasa. Har yanzu ba da yana jam'iyyar APC bai ji cewar wannan abin da muka yi eba akan dokar bane, bari mu tsaya mu ga abin da kotu ta yi. Sun ce wai amma magana tana kotu, kuma sun ce Sunusi ya zo ya hawa. To idan kun san magana tana kotu, magana kotun kuma ga abin da ce maintain status quo, me yasa ba za ku bi dokar ba? Kun gane abin da nake nufi? Har yanzu kuna ganin cewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya dawo jam'iyyar APC ne don mafitar jihar Kano? To ku daina yaudarar kanku. Mutumin nan, inda injiniya da na sani ne, Abba Kabiru Yusuf da muka sani ne, wanda yawa yan Kwankwasiya butulci, wanda ya ci amanar mai gidansa, in dai shi ne, ni na san ba za a shuka wani abin alkhairi tare da shi ba. Kuma muna kyautata zaton cewa in Allah ya kai mu 2027, ƙarfe 9 na safe zuwa 10, mun yi mai flat da izinin Ubangiji mun kada shi zaɓe. Kowa muka samu, ina gaya muku, sai mun ɗau fansa. Ba wanda zai sa mu zo mu yi abin da ba mu niyya ba. Yadda ya zuba adashin nan sai ya ɗauka. Kawai Injiniya Abba Kabir Yusuf, adashin da kake zuba ka ji na ɗauka. Wannan shine. Allah ya sa mu dace.